Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar dai yadda na muku alƙawari cewa insha Allahu zan yi kwana 30 ina koya muku yadda ake color grading da Hausa, wato yaren mu kenan. To yau ma insha Allahu na zo da wani project wanda zan nuna muku yadda ake color grading insha Allahu, kafin mu je effect effect, sannan kuma da sauran wasu abubuwa dai waɗanda kuna son ku sani, insha Allahu nan gaba zan kawo muku su. Amma dai za mu fara da abin da yake da matuƙar amfani a wannan lokaci da muke ciki, shine color grading. Za mu fara color grading yanzu. Yauwa, saboda haka a kasance tare da ni. Da farko dai, kamar yadda kuke gani, ga nan a cikin DaVinci Resolve 19. Za mu fara da color, za mu shigo cikin color kamar yadda kuke gani nan. Nan gefen editing ne, nan kuma gefen color grading ne. So ga mu nan dai kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun shigo cikin color ɗin. Abin da za mu fara first shine za mu duba daidai inda huskata ta ɗan yi clear, ta ɗan yi kyau, domin mu samu good result. Yau bayan ka ƙare, sai ka to gefen effect nan gurin, sai ka ga color space transform, sai ka yi dragging ka sa. Idan ka sa nan, sai ka zo nan ka yi choosing duk kalan kyamarar da ka ɗauki aikin, in Blackmagic ce ko wace irin dai kyamara ka ɗauki aikin da shi, to shi za ka zaɓa. Yauwa, bayan ka saka wannan, sai ka zo nan na biyu, sai ka yi choosing Canon log, saboda ni da Canon na yi aiki. Sai ka zo na uku, ka yi choosing Rec 709. Na yake, na yake, na yake, na yake? Yauwa, gashi nan mun gani. Sai ka zo nan na huɗu, na ƙarshe kenan, sai ka zaɓi Gamma 2.4. Kana zaɓin kowane iri ciki, amma dai bari in ɗauki wannan Gamma 2.4. Bayan ka ƙare wannan, yauwa, bayan ka ƙare duk wannan setting ɗin, sai ka danna Alt S. Idan kana using da iPhone, za ka danna Command S. Idan kuma kana using da Window, kana iya danna Alt S. To ni dai da Window nake aiki. Yau bayan ka ƙare, sai ka zo wannan na biyu, wannan na biyu, wannan ne kaga shine a color space transform. Kun gan shi ya fito, kun gani, kun ga before, after. Sai ka zo nan na biyu, sai ka zo nan gefen, nan gefen za ka zo, kun gani, sai ka ɗan yi ƙasa da wannan, ɗan yi ƙasa da shi kaɗan. Sai ka zo ka taɓa wannan gain, aka ɗan rage mai shadow kenan, za ka ɗan rage mai shi kaɗan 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 kaɗan. Yauwa, sai ka zo da wannan shi ma ka ɗan ƙara taɓa shi yadda za ka samu a contrast ɗinka yadda ya dace. Yauwa, ɗan yi ƙasa da wannan. Yauwa, bayan ka ƙara wannan, sai ka zo ka rage saturation kala ɗinka sosai, saboda ta yi kala sosai. Sai ka ɗan dawo nan ka rage shi kaɗan. At least muna son mu samu kaman wannan 33. Yauwa, na ga yanzu mun samu good result. Bari mu dawo baya ku gani before, after, before, after. Yauwa, sai mu zo nan gurin na uku kenan, kun gan shi na uku nan. Sai ku zo nan gurin again, sai ku zaɓi specific color ɗin da kuke so na balance ɗinku. Ka gani, duk inda kake so, in nan kake so, ka gani, duk inda kake so. To ni na yi choosing nan gurin.
Saboda na ganin ya fi min kyau. Yauwa, kar ka sa shi da yawa saboda zai ɓata ma hotonka. Yauwa, ga su nan dai, duk wanda kake so ka zaɓa. To, bari in ɗauki wannan left. Yauwa, an gani ko? Bari mu before, after, before, after. Bayan ka ƙare da wannan guda uku ɗin, sai ka zo nan ga na huɗu, sai ka ɗauki wannan picker tool ɗin, sai ka danna a fuskanta, domin muna son fuskanta yana ɗan da ƙuraje. To, muna son fuskanta ya ɗan yi kyau kamar da kuke gani. Yauwa, sai mu zo mu ɗan fidda fuskanta daidai fuskanta da muke so mu gyara. Kuna dai gani ko? Abin yana zuwa process yadda ya kamata. Bayan ka ƙare wannan, abun ya ƙare, sai ka zo nan gurin contrast ɗin, sai ka ɗan yi sama da hasken ka kaɗan. Kuna gani, kuna gani? Yauwa, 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 yauwa. Kar ta yi bleaching da yawa, duk da dai dama dai tana bleaching, amma ban ce muku tana bleaching ba. Kun gani ko? Bari mu ce muku before, after, before, after. Yauwa, sai ka zo nan gurin midtone, sai ka ɗan rage mata bleaching. Ka gani, yanzu fuskanta ya yi smooth. Bari mu yi muku zoom gani. Kun gani? To, da yake abin ya yi yawa sosai, bari mu ɗan rage shi saboda ba mu son mu maida ta cartoon ne. Kun gane? Sai mu ɗan rage shi ya ɗan dawo. Yauwa, ka bar shi kamar 50 haka. Yauwa, sai mu ce before, after, before, after. Yauwa, kuna dai gani yadda color grading ɗin mu yake tafiya yadda ya kamata. Kun gani? Before, after. Yauwa, bayan ka ƙara wannan, sai ka dawo nan gurin na biyan kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ga na biyar ɗin nan, sai ka zo daidai wannan arrow ɗin. Yanzu misali irin wannan iccen blue ɗin, wannan flowers ɗin, kana son ka canza musu color. Kaga in ka taɓa nan, kaga zaka ga arrow a nan gurin yana showing. To, misali muna son, kun gan shi? Mu ce yellow, ɗorawa kenan. Kun gani? Kana son ka rage shi, kana son ka ƙara, duk yadda kake son shi dai. Ni ina son wannan. Yawwa, so kun gani, before, after, before, after. Yawwa, bayan ka ƙare duk abin da kake yi kankatakaf, ka ƙare color grading ɗinka gaba ɗaya, sai ka zo nan ga na shidda kenan, sai ka danna effect, sai ka rubuta noise reduction. Wannan noise reduction ɗin wallahi ba kyauta ba ne, sai ka biya. In free version ce ba bai buɗewa, sai ka sai paid version, sai ka biya. Idan kana buƙata, kana yin magana, sai in tura ma da link ɗinta da crack da komai, zan yi ma nuna ma yadda ake yi. Yauwa, sai ka bar shi at least 20. Yauwa, bayan ka ƙare abin da kake yi, ka yi komai, kaga yanzu mun ƙare color grading ɗinmu, saboda yana da nauyi sosai sosai. Mun gani? Before, after, before, after. Yauwa, bayan ka kammala wannan gaba ɗaya, sai ka zo nan delivery. To, za mu je wannan lokaci, za mu je gare shi next time insha Allah. Mun dawo, yanzu dai muna gefen kawai color grading ne. Yauwa, na gode da saurarena da kuka yi. Insha Allah mu haɗu da ku gobe da ƙarfe 9 na dare insha Allah. Na gode.